Fa wani ce Zaliha Sulemana, yarinyar da aka yanke hukuncin kisa saboda tsohuwar budurwar saurayin ta takale ta da faɗa, ita kuma a garin ramuwa fa ta wuce gona da iri ta kashe wannan tsohuwar budurwar saurayin nata. Hausa suka ce tsautsayi baya wuce rana. Na san da yara sun wannan labarin, wasu ma sun yi tagin ina, amma ku zo ku ji gaskiyar lamari. Ba na fara baku labari ta ɓangaren Zaliha. Zaliha tana da wani saurayi mai suna Abdulrahman Aminu, amma Abdulrahman Aminu kafin ya da Zaliha ya taɓa soyayya da wata mai suna Raudiya Aminu. Ita Raudiya ta ce marigayiya, ta girmi Zaliha da shekara 2. A kwana tashi Zaliha tana zaman zaman ta, Raudiya ta takale ta da faɗa fa akan wannan saurayi. Daga cacar baki Raudiya ta karkace janyo makami, ko in ce wuƙa, daga cikin ta fa ta karca ta daɓa wa Zaliha a hannu. Ita kuma Zaliha da ta arce ta wabce wuƙa fa ta bi kawai Raudiya ta cicika mata ƙirji, wanda haka ne sanadiyar ajalinta. Kafin mata mutu sai da aka yi sa asibiti, a asibiti Raudiya ta rasu, ita kuma Zaliha bata rasu ba, wanda shine daga baya aka yanke mata hukunci sakamakon tana kuka da idanuwanta. Su kuma ta ɓangaren Raudiya abin da suka ce fa shine Zaliha da Raudiya ba kawaye bane. Ba su zama kawaye ba har sai da Zaliha ta gano da cewa fa ai Abdulrahman ya taɓa soyayya da Raudiya. Nan sanda ake yanke mata hukunci ne bashin ta nemi ƙawance da Raudiya fa, ta ce ta yi wa Raudiya ƙarya da cewa so take ita ma ta zama nurse, domin ita ma Raudiya tana karatun nurse ne. Da haka ƙawance fa kan kamu, ashe tana da wani nufi a zuciyarta. Ranar da abin zai faru, Zaliha ta hau mashin fa ta nufi ƙofar gidan Raudiya, ta ƙwanƙwasa mata ƙofa ta ce ta fito. Raudiya ta ce aiki nake, ta ce ki fito akwai abin da za mu magana. Tana fitowa Zaliha ta cutar cikuli wayar Raudiya take ce mata, me yasa ke soyayya da Abdulrahman saurayina ne ba cikin saurayina a yanzu? Raudiya take cewa wani Abdulrahman? Sai ta ce mata ai na ga hotonsa a wayarki. Ita kuma Raudiya ta ce fa hoton fatin lokacin suna soyayya ne, ba yanzu bane. To nan take Zaliha ta ɗauki wuƙa ta daddaba wa Raudiya, ta za ta gudu kenan, 'yan unguwa suka tare ta. Da ta ga an tare ta fa sai ta ɗauki wuƙar ta yanki kanta, sai ta fara ihu take cewa ai Raudiya ce ta caka mata wuƙa. Sai ta ga take cewa ai faɗa suke yi fa, ita ma ta cika mata, ma ta cika mata fa. Daga baya fa aka je asibiti aka tabbatar da cewa Raudiya ta rasu. A ƙarshe dai a gaban kotu aka kama Zaliha da laifin kisa saboda Raudiya ta rasu wajen caka mata wukan da aka yi. Kuma irin dalilin da yasa aka kama Zaliha da hukuncin kisa fa shine a kasan giji ta caka mata wukar. An riga da an yanke wa Zaliha hukunci, a halin yanzu ana dab da a kashe ta. Wannan shine yasa ma magana ta dawo social media ake tattauna a kanta. Wasu na ganin da cewa bai dace ba a kashe Zaliha saboda ramuwa ta je ta kare kanta ne, kamar dangin da suka faɗa. Su kuma dangin su ce ai ta sallama a gidansu. Ta ma rashin mafi gani da wannan labarin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi ya sa mu dace. Wal na manta ban gaya muku wannan labarin ya faru a arewacin Ghana ne, ƙasar Ghana, ba a Najeriya ya faru ba.